YouTube, za ka yi searching ɗin channel ta Sarki Tutorial. Za ka buɗe ta kamar haka. Da ka buɗe ta, za ka buɗe bidiyon mu kamar haka, kuna kallo.
Za ka je za ka rubuta.
Muna so da ka danna mana liking da subscribing, sai ka danna kan alamar ƙararrawar nan ka kawo shi all domin samun sabbin bidiyoyi akai-akai da zarar mun ɗora. Subscribing da liking ɗin nan shine yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwar yo muku bidiyoyi akai-akai da zarar mun ɗora zai na zuwa har gare. Yanzu za mu shiga, za mu ga yanda za mu yi kamar yadda muka rubuta muku a title ɗin bidiyon. Za mu nuna muku yadda za ka je za ka gyara WhatsApp ɗinka yanda ko da kana online mutane ba za su rinka kallon ka online ba. Da farko za ka shigo, za ka shiga settings ne, sai ka zo ka ga nan gun da aka rubuta account, nan za ka shiga, sai ka danna wajen da aka rubuta privacy ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan last seen nan, za ka zo za ka dawo da shi no more nobody. In kana so duk sanda ka sauka online mutane ba za su gane ga lokacin da ka hau ba kuma ga lokacin da ka sauka, shine za mu bashi nobody. In kuma za mu sa iya contact ɗinmu wanda muka yi save ɗin number su, su ne za su rinka kallon wannan lokacin da muka hau da lokacin da muka sauka, sai mu yi shi my contact. Yanzu bari mu mai da shi nobody. Profile photo, mutane da yawa, mutum daga ya zo profile ɗinka, ko da magana ka yi maka ko wani ne a cikin group, zai iya dubawa ya ga profile photos ɗinka. In kana so kuma ba ka son ya gani, sai ka dawo da shi nobody. In kuma kana so in kai save ɗin number mutum ne, in ka yi saving number mutum yana kallon profile photos ɗinka, sai ka dawo da shi my contact. Shi ma ga about, wajen bayananka da wasu abubuwa, shi ma yana everyone, kowa yakan iya gani. Za ka iya dawowa da shi my contact, iya wanda kai saving number sa, ko ka dawo da shi nobody, ko ɗaya ma kar kowa ya kalla. Ga kuma status, za ka iya dawowa da shi only contact except. Za ka iya cire wani wanda baka so yana kallon status ɗinka. Misali, bari in ce muku kamar Bauchin yadda in sa, sai na ja mishi good haka nan, shi kaɗai ne ba na son ya kalla min status ɗin na yi status. In kuma kana so iya wanda ka tura wa link ɗin status ɗinka su kake so su gani, sai ka dawo da shi only share with, sai kai marking ɗin mutanen da daga zaran ka yi status link ɗin zai je musu, sai su buɗe link ɗin, zai kai su gunda za su je za su kalla status ɗinka. Bari mu maida shi my contact. Bugu da ƙari, in ka taho ƙasa ka jawo, ga nan da aka rubuta groups, shi ma yana da matuƙar amfani. Haka kawai baka zata ba, baka nufa ba, za ka ganka cikin wani group wani yayi adding ɗinka. Amma in ka zo nan wajen groups ɗin nan, in ka buɗe shi hakan nan, za ka dawo da shi my contact. Ba wanda ya isa ya saka a cikin group sai iya wanda kai saving number sa, ko kuma my contact except. A cikin duka contact ɗinka banda, sai ka zaɓi wanda baka so iya shi ya saka a cikin group. Who can add me to group? Everyone. Kaga yanzu nawa yana everyone, kowa zai iya adding ɗina a cikin group. Amma in ba na so, iya wanda na yi saving contact ɗinsa in ke so ya sani a cikin group, sai in dawo da shi my contact, sai mu danna done kamar yadda kuke gani. Wannan kuma za mu yi muku bayanin sa daga baya. Ku mana subscribing domin samun ci gaban wannan bidiyo. Za mu yi muku bidiyo a kansa na musamman saboda shi ma yana zaman kansa ne. Za mu yi muku kyakkyawan bidiyo a kansa. Ku mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shirye da zarar mu ɗora muku a YouTube channel tamu ta Sarki Tutorial.